Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na 12. Nana ta yi ‘yar dariya kawai cikin muryar ciwo ta ce da ita, "Yaya ni ne fa, waye ya faɗa miki so na yake yi?" Hindu ta yi mata wani kallo sannan ta miƙe za ta fice ta ce, "Babu wanda ya faɗa min, ni ce dai na gani da idona. Kin ga kuma tun kafin a je ko'ina Allah ya musanya miki shi da wancan gantalallen." Nana ta yi saurin rintse idonta saboda kalmar ba ta yi mata daɗi a kunna ba, don tana ganin girman Khalil sosai, duk da cewa ba wani zaman kirki ta yi da shi ba, don in banda aka raba ta da shi, babu abin da zai hana ta fidda shi a matsayin wanda za ta aura. Hindu ta fice, ta bar ta da haushin aibata mata Khalil da ta yi, hakan ya janyo ta faɗa zurfaffen tunani akan abin da za ta yi ya kawo mata mafita cikin gaggawa. Muktar ne kawai ya faɗo mata a rai, saboda a ƙagauce take da ta fita cikin halin da take ciki. Ta ƙara janyo wayarta ta fara kiran shi, ba ɓata lokaci ya ɗauka cike da farin ciki yake cewa da ita, "Da alamu yau sai an yi ruwan sama fa." Nana ta faɗaɗa fuskarta da murmushin ƙarfin hali ta ce, "To ka duba yamma idan har ka ga hadarin ruwan suna gab da zubowa." Muktar ya yi ‘yar dariya sannan cikin yanayin damuwa ya ce, "Na ji muryarki so slow, ba ki da lafiya ne ko?" Nana ta yi saurin ƙarfafa maganar ta ce, "Kaina ne kawai yake ciwo amma da sauƙi sosai fa." Muktar ya yi saurin faɗin, "Ayya, sorry my friend, Allah ya baki lafiya, ya kwana biyu da hidima. Duk da kun sha bikin ku ba ku gayyace ni ba, amma dai ina yi wa amarya da ango fatan alkhairi." Nana ta yi saurin dafe goshi cike da jin nauyin shi ta ce, "Lalle mun yarda mun yi laifi. Muna neman yafiya, sai dai yanzu ma wata magana ce nake so mu yi ni da kai. Shi yasa na kira ka, idan har ba damuwa don Allah gobe ka zo gidanmu, saboda maganar ba ta waya ba ce." Muktar ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Zan shigo insha Allah, ko da a ce yau kika ce balle gobe." Nana ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce, "Yauwa, na gode sosai da karamcinka abokina, yanzu ma dan bana jin ƙarfin jikina ne shi yasa, saboda magana ce mai muhimmanci tana buƙatar nutsuwa sosai." Cikin muryar tausayi ya ce da ita, "Kar ki damu, Allah ya baki lafiya, sai ki sanar da ni da ƙarfe nawa zan zo gobe. Insha Allah za ki ganni at the right time ɗin da kike so." Nana ta ce, "Kowane lokaci ka samu kanka, so ka zo kawai, za ka same ni ina gida, ba inda zan je." Ya ce, "Oktom, sai kin ganni, take care." Ta ce, "Thank, bye bye." Suka yi sallama ta ajiye wayar dafa da goshinta sanadin jijiyoyin kanta da ke ta harbawa saboda ciwo. Ta yi shiru tana nazarin abin da take son ta aikata wanda take fatar Allah ya dafa mata. Don ba ta son ma ta sanarwa da Basira ta kawo mata wata matsala don ta gaji da halin da take ciki. Duk da cewa ta san ba za ta taɓa kushe abin ba, sai dai ta wani gefen za ta ga kamar abin bai yi mata ba, shi yasa take son sai bayan ta gama ta sanar da ita. Shigowar kiran Abdul a wayarta ne yasa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta je. Ta ɗauki wayar cikin ɓata fuska ba tare da ta ce komi ba. A can gefen shi ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya jikinki?" Ta yamutsa fuska ta ce, "Da sauƙi yayanmu, da fatar kai ma ka sauko daga fishin." Ya kawar da zancen da cewa, "Ga magungunan ki na siyo, kuma na san Hajiya ba za ta bari in zo ɗakin ku ba. Ki sauko ki karɓa in yi miki bayani, ko za ki same ni ɗakina ne? Ina so mu yi wata magana." Nana ta yi saurin faɗin, "A'a, ka baiwa Hindu ta kawo min kawai. Sosai nake jin jikin yana iya saukowa, bana iya saukowa gaskiya." Abdul ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Ko a yanayin muryarki da sauƙi ba kamar yadda na ganki ɗazun ba. Please ki sauko, sosai nake buƙatar ganin ki Asma'u, don Allah ki tausaya min." Shigowar Hindu ya sa Nana ta yi saurin faɗin, "Ga Hindu nan za ta zo ta karɓar mini, sai ka yi mata bayanin kan maganin duka." Tana ƙare faɗar hakan ta kashe wayar saboda kukan da yake son zo mata ba shiri. Hindu tana dariya ta ce, "Two lovers, me zai hana ki je da kanki ki karɓa ne? Na san zai so hakan sosai gaskiya." Nana ta maka mata harara daga kwancen da ta ce, "Please, ki je ki karɓo, sauri yake yi." Hindu ta nufi hanyar fita ɗakin sannan ta waigo ta ce da ita, "Ni fa ina girmama so a duk inda na gan shi, saboda na san zafin shi sosai." Ta fice tana dariya, Nana ma murmusawa ta yi kawai saboda tuno Khalil. Ta gangaro hawayen da take ta maƙalewa sannan ta juya kwanciya saboda tana buƙatar bacci ya ɗauke ta, ko da za ta rage damuwar da take ji a ranta. Har baccin ya fara satarta, Hindu ta dawo da ledar magungunan ta taimaka mata ta sha sannan ta koma ta kwanta mintuna a tsakani. Wani nauyin bacci ya yi awon gaba da ita. Wunin ranar duk a kwance ta yi shi, sallah ce kawai ke tayar da ita da ta yi ta koma ta kwanta.
Hindu ce take ta bata kulawa ta ɓangaren abinci, don Hajiya ko a jikinta balle ta dawo ta ji ya jikin nata. Alhaji dai har saman ya shigo ya duba jikin nata, ganinta da sauƙi ne ya sa hankalin shi ya kwanta, saboda har zuciyan shi yake jin Nana amma amana ce a gurin shi, ko kaɗan baya son abin da zai taɓa ta balle har ya saka ta a damuwa. Ɓangaren Nazira kuwa, ranar wuni ta yi raki saboda tafiya ma gagarar ta yi, dole babban falo ya kawo ta ta zauna. Bayan ya taimaka mata ta yi wanka, ya shirya ta tsaf ta fito amaryar ta sak. Da zai fita ma sai da ya ja kunnenta akan kada ta yawaita tashi, mutane za su gano abin da ya faru da ita. Tana hararar shi ta ce, "Ni duk wanda zai gano ya gano kawai, tun da kai yanzu gaba ɗaya ka daina sona." Ismail ya riƙo hannunta yana dariya ya ce, "Ai wannan daɗin da kika shayar da ni jiya dole ne ma in ƙara son ki, mai Nazi. Ban yi zaton haka zan same ki ba, ga shegen daɗi ga ruwa tamkar kankana." Nazira ta rufe idonta tana dariya ta ce, "Ni dai ka bari, bana so." Yana dariyar shi ma ya shafo ƙirjinta ya ce, "Su kuma waɗannan kwanan nan zan saka su ƙara cikowa, don gaskiya ina buƙatar su fi haka girma, sai sun fi daɗin taɓawa." Nazira ta bige masa hannu tana cewa, "Wai yaushe ka koma haka, my babe?" Ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Daga jiya, saboda ƙoramar daɗi da na yi wanka da ita." Ya waigo cikin zama serious ya ce da ita, "Ki kula da kanki please, an ji mama? Ko ban dawo ba, ki ƙara gasa jikinki sosai saboda ina buƙatar wurin ya warke da wuri in sha madara." Nana ta ji wata sabuwar kunya ta zo Nazira ta ji wata sabuwar kunya ta zo mata, ta zame jikinta ta kwanta a hankali tana faɗin, "A dawo lafiya." Ta yi saurin ɗago kanta da sauri saboda tsoron ya sake yin dare irin jiya, ta ce da shi, "Don Allah kar ka yi dare irin na jiya, wallahi tsoro nake ji idan ina ni kaɗai." Ya ce da ita, "Zan dawo da wuri insha Allah. Idan Umma ta kawo abinci ki daure ki ci da yawa, bye." Ya fice yana jin wani nishaɗi a ran shi saboda abin da yake tunani a ran shi wanda yasa yake jin shi a matakin farko na samun nasarar shi. Yau kam bai yi dare ba, dan ana isha ya dawo gidan. Farin cikin hakan ya sa Nazira zuwa ta rungume shi cikin tafiyarta da bata gama zama daidai ba. Ya rungume ta suka ƙaraso falon suka zauna maƙale da juna, ya kai kallon shi gare ta yana shafo kanta ya ce, "Ya jikin naki? Da fatar kin ji sauƙi yanzu." Ta ƙara narkewa a jikin shi saboda ƙaunar shi da ke ƙara huda ta, ta ce, "Na ji sauƙi, amma ko yanzu da saura ina jin ciwo a gurin fa." Ya kai mata kiss a goshi yana lalubar breast ɗinta ya ce, "Ai da sannu zaki ji wurin ya daina ciwon gaba ɗaya. Kin ci abinci da daren nan kuwa?" Nazira ta shagwaɓe masa ta ce, "Na ci kaɗan saboda baka kusa da ni." Ya yi saurin ɗago kanta tare da kaiwa bakinta cafka. Ya fara tsotsa yana ci gaba da lalubar breast ɗinta. Cikin lokaci kaɗan ya birkita ta da kalar soyayyar da yake nuna mata. Ta ƙara narke masa a jiki tana nishi don ba laifi ita ma ba ƙarama ba ce a fagen. Sun ɗauki lokaci suna rikita juna, sannan ya janyo ta suka koma dining. Ya zuba masa abinci a plate ɗaya suka fara ci suna firar su. Bayan sun ƙare ne ya ja ta suka yi ɓangaren shi. Tare suka yi wanka, da kanshi ya je ya ɗauko mata rigar bacci ta saka, ya feshe ta da turaruka, suka yi shirin baccinsu suka kwanta manne da juna suna ta wasanninsu. Bai nemi ya ƙara shigarta ba illa wasa da yake yi mata wadda ta susuce ta gaba ɗaya, banda shagwaɓa da ihun daɗi ba abin da take yi masa. Sai da ya tabbatar da cewa ya kai ta inda yake so sannan ya ƙara rungume ta a jikin shi ya ce da ita, "Yau fa na je gida gayar da Alhaji, aka ce da ni Nana ba ta da lafiya." Nazira ta yi saurin ɗago kanta tana kallon shi cikin damuwar da ta bayyana kan fuskar tata ta ce da shi, "Gaskiya ta ƙi zuwa wurina jiya da yau har na yi fushi da gaske har na yi fushi da ita. Ashe baiwar Allah ciwo ne ya hana ta zuwa. Don Allah gobe ka bar ni in je in gano ta, my babe." Ismail ya ƙara janyo ta jikin shi yana shinshina ta cikin wata muryar mai cike da taushi ya ce, "Ni fa Nana fushi take yi da ni tun lokacin da na yi mata magana akan ta daina kula Khalil, saboda tunanin da take yi yana da halin kirki, sharri ne ake yi masa." Nazira ta yi saurin faɗan, "Ni ma dalilin da yasa nake ta so in ganta kenan tun kafin in zo gidan nan, dan na so mu yi maganar da ita a lokacin da ana hidimar bikinmu, to sai dai ba mu samu zama ba har yanzu. Dan Allah ka bar ni in je gobe in gano ta." Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya kawar da zancen zuwan nata wurinta ya ce, "Ni ban san me na kashe wa Nana ba, na fahimci kwata-kwata ba ta ƙaunata.
Ko gani na ta yi ba ta gayar da ni, sai harara da tsaki idan mun haɗa hanya. Ran Nazira ya ɗan ɓaci, ta turo baki ta ce, "Tunda ni ina ƙaunar ka ai shi kenan, amma gaskiya ita fa tun abin da ka yi wa abokinta ne ta ƙi yafewa." Ismail ya ƙara manne ta jikin shi ya ce, "To ai ana yafiya mai Nazi, dan bata ji irin abin da ya yi mani ba, dan bata ji irin abin da ya yi mani ne. Amma ai zuwa yanzu ya kamata a ce ta yi haƙuri, tunda shi abokin nata ma yanzu haka muna mutunci da shi sosai, har ɗaurin auren mu fa zo." Nazira ta washe baki cike da jin daɗi ta ce, "Na ji daɗin hakan sosai my bena, saboda gurina kenan, burina kenan in ga ka shirya da Muktar, saboda yana da kirki sosai wallahi. Dan ma Nana ta ƙi gano irin son da yake yi. Wallahi da ta auri abinta ta huta, tunda ta ƙi amincewa da yayanmu." Ta ƙare maganar cikin jin haushin abin a ranta. Cizon da ta ji ya kai wa breast ɗinta ne ya sa ta yi saurin fasa ihu. Bai tsaya iya nan ba, ya ware ƙafafuwanta ya saita a bar shi ya kutsa jikinta da ƙarfin bala'i. Nazira ta fara kuka tana yi masa magiya, amma ko ɗar bai ji ba, saboda daman can burin shi kenan ya ga ya azabtar da ita kamar yadda ta soki zuciyar shi da zancen auren Nana da Muktar ɗin. Haka yayi ta soka mata iya ƙarfin shi har sai da ta ji kamar ta yi amai saboda ƙarshen da yake kaiwa ya bugo. Ihu da birgima tare da magiya ba wanda bata yi masa ba, amma ya ƙi saurara mata balle ta samu ya rage ƙetar da yake yi mata mai cike da gayya. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya ɗaga ta yana mayar da numfashi, ya sauko kan gadon ya yi toilet. Mintuna a tsakani ya fito ya ja filon shi ya je kan kujera ya kwanta, zuciyar shi sai ƙuna take yi saboda baƙin cikin da Nana ta haifar masa. Nazira kam shiru kawai ta yi tana mayar da numfashin wahala jefi jefi, ta saka hannu ta share hawayenta saboda tunanin ita bata san laifin da ta yi masa ba ya yi mata wannan zaluncin, tunda a farko har cewa ba zai kusance ta ba har sai ta ji sauƙi. Da haka bacci ya yi awon gaba da ita saboda muguwar gajiyar da ya sauke mata a jiki. Shi kam kasa baccin ya yi saboda kuncin da ke cin zuciyar shi. Da ya yi wani tunani ne sai kuma ya gano cewa bai kyauta wa Nazira ba, kuma idan baya control ɗin kanshi tsaf zai wargaza shirin shi da kanshi. Hakan ya sa ya koma kan gadon ya kwanta tare da rungume ta a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya, don har ga Allah yana samun nutsuwa sosai da jikinta. Shi yasa wani gefe na zuciyar shi yake fahimtar da shi abin da yake yi baya dacewa, amma saboda ƙirar jikin Nana da kullum idan ya tuno yake shiga wani mugun yanayi, yasa ko kaɗan baya jin zai iya haƙura da ƙudurin shi. Nana kam ko da safiya ta waye ta ji sauƙi sosai a jikinta, musamman damuwar da take ciki ta rage kaso 30 a cikin 100. Allah Allah kawai take yi Muktar ya zo su tattauna abin da ke cizon ranta, saboda ta samu ta sauke wa kanta nauyin da take jin ya hana ta sakewa. Kasancewar ranar su Hindu za su je gida, ta ji haushin rabuwar da za su yi da ita, saboda a ɗan zaman da suka yi ta ji daɗin zama da ita sosai. Ta ɗebe mata kewar Nazira saboda tana da wayewar da ta san yadda za ta yi mu'amalarta da kowa, kuma kai tsaye take faɗin magana ko da ran mutum ba zai yi masa daɗi ba. Matuƙar ta san gaskiya ce take faɗa, to ba ta jin komi ko da za a ga laifinta. Sai ta gama ta dawo baiwa mutum haƙuri idan ta fahimci bai ji daɗin abin ba. Wannan halin ne yasa ta yi nasarar shiga jikin Nana sosai, saboda halinta ya yi kusan daidai da halin Basira ƙawarta, sai dai ita kam ko kaɗan ba ta da tsoro. Tare aka rako su da ita har bakin motarsu. Bayan an gama loda masu kayansu a boot, suka yi exchanging numbers ɗin juna ita da Nanar. Suna ɗaga musu hannu, su ma suna ɗaga musu, motar su ta fice gate ɗin gidan. Hajiya da sauran 'yan aikin ta Slandi suka koma cikin gidan da zummar ci gaba da abin da suke yi. Nana ma sai da ta gama saving ɗin number Hindu sannan ta juya cikin gidan. Kafin ta isa ciki ne kawai ta ji an janyo ta tare da rufe mata baki. Gudun ta yi ihu ta janyo masa rigimar Hajiya. Ta gano Abdul ne ta hanyar ƙamshin turarensa da ta ji ya mamaye gurin. Ba shiri ta waiga, suka fara yi wa juna kallon ido da ido, inda wani abu yake ratsa idanuwansu zuwa zuciyoyinsu duka. Hawayen da suke zubowa ne akan fuskarta suka ankarar da ita halin da take ciki. Ta yi saurin shafo hawayen, ta kai kallonta ga ruwan ƙwallar da ta yi murmushi, sannan ta rungume hannu tana ƙare masa kallo ta ce, "Me yasa kai baka gudun abin da zai janyo mana faɗan Hajiya?" Abdul ya riƙo hannunta ya ɗora saitin zuciyar shi tare da marairaice idanuwa don ya samu ta ji tausayin shi. Cikin wata kalar murya da bata san ya iya irin ta ba ya ce da ita, Dukan zuciyata yana ta bugawa da son ki a kullum safiya, Asma'u. Me yasa ba za ki tsaya wa ɗan uwanki ya fita daga wannan halin ba? Wallahi ba zan taɓa iya auren kowace ƴa mace ba in dai ina kallon ki. Dan Allah ki faɗa wa Alhaji kin amince da ni a yi mana auren nan, mu ma mu huta da wahalar da juna da muke yi. Nana ta janye hannunta daga ƙirjin shi, ta goge hawayenta da suke ta zuba har lokacin, sannan ta juya za ta bar wurin. Ya ƙara riƙo hannunta tamkar zai fasa ihu saboda rashin jin amsar da za ta fito a bakinta. Nana tana ƙoƙarin ƙwace hannunta ne suka jiyo muryar Hajiya tana faɗin, "Ita wannan tabbatacciya gantalin me ta tsaya yi a wajen?" Yayi saurin sakin hannunta ya fice fit, ita ma ta yi cikin gidan tana goge hawayen fuskarta. Kicibis suka yi da Hajiya, ta ƙura mata kallo cike da takaici ta ce, "Ai kuma ke da kukan nan zaki mutu matuƙar baki fita rayuwar mijina da 'ya'yana ba, aikin banza kawai." Ta juya tana ci gaba da surutan faɗanta. Nana ta yi sama abinta kawai saboda saƙon Muktar da ta ga ya shigo wayarta akan cewa gashi nan zuwa yanzu. A gurguje ta shirya cikin yanayin kwalliyar da ta saba yi kullum, wato simple make-up, sai oil lips ɗin da ta shafa. Ta saka wata sabuwar doguwar rigar atamfa wadda aka yi mata ɗinkin A-shape da ita. Ta ji Swarovski stone tun daga sama har ƙasa, ta ko'ina sai ƙyalli suke yi. Ta ɗaura ɗan kwalinta mai kyau wanda ta ƙara fito da zahiri kyawun fuskarta. Ta ɗan fesa turarenta sama-sama, sannan ta saka 'yan kunne da sarƙar da suka ƙara fito da ita, masha Allah. Tana saka awarwaro ne ta zauna kan gadon tare da janyo wayarta da Muktar ya ƙara turo mata saƙon gashi a ƙofar gidansu. Ta ɗauko gyalenta matching colour da atamfar ta yafa, ta fito zuwa ɗakin Hajiyar tana saka agogon hannunta. Ganin bata ciki ne yasa ta sauko ƙasa ta nufi kicin saboda muryarta da ta jiyo a can. Baki sake Hajiyar take kallonta saboda irin kyawun da ta yi mata ita kanta. Kafin Nanar ta yi magana, Hajiyar ta riga ta da cewa, "Ina zaki je haka? Dan in gidan Nazira zaki je, bata nan, sun fita ita da Ismail tun ɗazu." Ta ƙare maganar tare da yin wani mere ta kawar da fuskarta tana ci gaba da aikin da take yi. Nana ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta ce, "Muktar ne ya zo Hajiya, shine zan je in shigo da shi falon baƙi." Nan take Hajiyar ta washe baki cike da jin daɗi ta ce da ita, "Yi sauri ki je, ga su ɗahara nan za su kawo masa abin sha." Cike da mamaki Nana ta washe baki ta ce da ita, "Na gode Hajiyar mu." Sannan ta juya Hajiya ta yi mata wani kallo gara hakan, sannan a ranta ta ce, "Allah fa ya tabbatar, dan ni na gaji da ganin ki cikin gidan nan. Ko da zan rage fargaba, shi ma ɗan nacin nan ya bar mu mu huta da mita kullum." Ta ƙare maganar tare da murguɗa baki kamar wata ƙaramar yarinya. Landa da ke kallonta a fakaice ta yi saurin ƙunshe dariyar da ta so suɓuce mata. Nana kam kai tsaye wajen ta nufa, inda ta tarar da shi zaune a kan babur ɗin shi. Ta sa mai gadin ya buɗe masa gate ya shigo da babur ɗin ya ajiye gefe, sannan ta yi masa jagora har cikin falon da za ta sauke shi. Ta zauna tana yi masa barka da zuwa cikin sakin fuska, shi ma sai kallonta yake yi yana fara'a saboda bala'in kyawun da ta yi masa yasa ya ko kawaici baya yi, sai ƙare mata kallo yake yi sama da ƙasa. Tana ‘yar dariya ta ce, "Da alamu kai ma kwalliyar tawa ta yi maka kyau, Muktar." Yana ‘yar dariya ya ce, "Sosai ma kuwa, dan dai ma kada ki ga na cika zaƙewa ne, ai da na ce da ke kin fi kowace mace kyau a idanuwa na, Asma'u." Nana ta washe baki cike da jin daɗi ta ce, "Baka jin tsoron ‘yan matanka su ji su jibge ni, Muktar?" Yana dariya ya ce, "Ko kallon banza ma ba su isa su yi miki ba idan ina wurin, balle zancen jibga. Allah da gaske nake, kin yi kyau ba ƙarya, tamkar a sace a gudu." Ya ƙare maganar tare da yi mata alamar nice da hannun shi. Farin ciki ya ƙara kama ta, ta ce da shi, "Ban fai wata kwalliya ba Muktar, ko baka lura ba ne?" Ya kalle ta na ɗan lokaci sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ai ke Nana mai kyau ce ko da baki shafa fauda ba balle kwalli, don haka ki gode wa Allah, ba kowace mace ce ya ba irin wannan baiwar taki ba. Har kullum ina taya duk mijin da zai aure ki murnar samun mace ɗaya tamkar da goma a cikin mataye." Nana ta yi masa wani kallon fari da ido wanda ita ma bata san ta yi shi ba, ta ce da shi, "Idan fa aka ce kai ne mijin, shin wane irin farin ciki zaka tsinci kanka a ciki ne?" Muktar yayi saurin zaro ido sannan yayi yar gajeruwar dariya ya ce, "Stop joking Asma'u, idan kuma yau kin zaɓi ki zolaye ni ne, sai in gyara zamana in kuma buɗe kunnuwana da kyau, amma dai ki daina wasa da zuciya, ba kyau please." Nana ta yi yar dariya sannan ta yi shiru na ɗan lokaci tana cizon leɓenta na ƙasa. Can ta yi Kundin balar faɗin, "Seriously, idan har kana da buƙatar aure na, ka turo iyayenka wurin alhajinmu, idan so samu ne ma su zo gobe, a saka rana sati 2 masu zuwa a yi auren." Baki sake Muktar yake kare mata kallo saboda tsabar kaduwa da mamakin jin waɗannan maganganun daga bakinta. Ya yi mata kallon kina cikin hankalinki kuwa, sannan ya ce, "Ke kanki kin san babu wani namijin da zai ce baya son aurenki, ballantana a ce ma ke da kanki kika buƙaci hakan. Don haka na karɓi tayinki hannu bibbiyu, kuma na yi farin ciki da hakan sosai fiye da yadda zan kwatanta miki. Amma kafin zuwan iyayena, ina son ki sanar da ni dalilin yin hakan, saboda ni na san cewa ruwa ba za su yi tsami a banza ba muddin ba a sirka su da wani abin ba." Nana ta yi shiru kawai saboda dukkan da ƙirjinta yake ta yi saboda fargabar kada ya ƙi bata haɗin kai. Nan take damuwa ta bayyana akan fuskarta wadda ta gayyato ruwan hawayenta gangarowa zuwa kyakkyawar fuskarta. Nan take hankalin Muktar ya tashi. Cikin dabircewa, jikin shi yana rawa, ya taso daga inda yake ya zo ya zauna kan hannun kujerar da take zaune, inda yake jin tamkar ya rungume ta. Cikin damuwa da kukan da take yi ya ce da ita, "Don Allah ki daina kukan nan please. Idan kuma kin ga ba za ki iya faɗa min dalilin ba, buƙatar ki kawai in turo iyayena, to zan turo su gobe goben nan. Ki daina kukan, kin ji?" Nana ta share hawayenta cike da farin cikin maganar tashi. Ta kai kallon ta gare shi tana murmushi mai sauti ta ce, "Na gode, Muktar." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.